DW Duniya mai yayi.
Mai abu ya rantse, marar abu ya rantse a Jamhuriyar Kamaru bayan da aka gudanar da zaɓen shugaban ƙasa, wanda a karon farko wani fitaccen madugun 'yan adawa daga arewa ke ƙalubalantar shugaba Paul Biya mai shekaru 92 a duniya, kuma da ya shafe fiye da shekaru 43 yana kan karagar mulki. Issa Tchiroma Bakary ya fitar da wasu takardu a baya-bayan nan da suka bayyana cewa shi ya lashe zaɓen shugaban ƙasa. Sai dai tana ƙasa tana dabo a Jamhuriyar Kamaru dangance da zaɓen na shugaban ƙasa da aka gudanar a ranar 12 ga watan Oktoba. Shin ina aka kwana dangance da sakamakon zaɓen? Wa yake da cikakken 'yanci na bayyana sakamakon zaɓen ne a Kamaru? Wasu daga cikin batutuwan da za mu tattauna kenan a cikin wannan shiri na wannan lokaci.
Ai duniya mai yayi, komai fa akwai lokacinsa. Yau na zo dan na waƙe shiri na siyasa.
Muhammad Awal Balarabe, ɗaya daga cikin editocin sashen Hausa, ya kasance mai bibiyar abubuwan da suka faru a zaɓen na 12 ga watan Oktoba a Kamaru. Kana ma ya yi tattaki har zuwa wasu manyan birane na ƙasar inda aka jefa ƙuri'a har aka fara ba da sakamakon zaɓe a gabansa. To Muhammadu, barka da shigowa.
Ya barkanka dai, Abdullahi.
Akwai Musa Tijjani Ahmad, ɗaya daga cikin abokan aiki na nan sashen Hausa da za mu yi maka rubdubu akan batun na zaɓen na Kamaru. Musa, barka da isowa.
To ma sauraro, barka da war haka.
Shin Muhammadu, yanzu za a iya cewa halin da ake ciki a Kamaru mai abu ya rantse marar abu ya rantse kenan, idan aka yi la'akari da bayanan da Issa Tchiroma Bakary ke na cewa shi ya lashe zaɓen na shugaban ƙasa da aka yi, da kuma ɗai ɓangaren jam'iyyar da ke mulki na cewa a tafau ba shi ba ne?
Wannan dai ba shine karin farko da wani ɗan takara ya fito bayan da aka yi zaɓen shugaban ƙasa da ya ayyana kansa a matsayin wanda ya lashe zaɓe ba. Wannan shine karo na biyu kenan tun da ke Maurice Kamto a shekara ta 2018 ya fito ya bayyana cewa shine ya lashe zaɓe. Amma kuma akwai bambanci game da zaɓen da ya gudana shekaru 7 da suka gabata da kuma zaɓen da ya gudana a ranar 12 ga watan Oktoban 2025, domin a iya rayuwata, a yadda na san siyasar Kamaru, ban taɓa ganin ɗan takara da ya samu karɓuwa a cikin ƙanƙanin lokaci ya kai Issa Tchiroma Bakary ba, saboda yana da ƙwarewa, ya aiki a gwamnati na tsawon shekaru bila adadin, ya akalla shekaru 30 ma dai yana minista, sannan kafin nan injiniya ne na layin dogo kuma ya aiki a nan. Sannan kuma ana gani cewa ya bayar da gudunmawa, saboda a shekarun baya an ɗaure shi a lokacin da aka yi yunkurin juyin mulki, kasancewar shi ɗan arewa, shi ma aka jera da shi aka sanya shi a gidan yari inda ya yi shekaru 6. Saboda haka ne wasu daga cikin 'yan ƙasar, ba ma 'yan arewaci ba kawai, har ma dai da 'yan kudanci, suna gani cewa akwai gudunmawar da zai iya bayarwa domin ciyar da Kamaru gaba.
To Muhammadu, ya aka yi Issa Tchiroma ya samu wannan tagomashi alhali ko Paul Biya ya jima yana jan zarensa a arewa a ɓangaren da ake ba Paul Biya miliyoyin ƙuri'u?
An riga dai an san cewa tun shekarun da suka gabata babu wani ɗan takara da ke fitowa daga arewacin Kamaru da ke da ƙarfin faɗa aji da har ma dai za a iya tsayar da shi, har ma dai ya gina manufofi da za su kama hankalin kowa da kowa, ba ma sai ɗan arewa ba, sai Issa Tchiroma Bakary, wanda ɗaya daga cikin abubuwan da ma yace zai yi shine ya yi ƙoƙari ya gani cewa ya sake mayar da Kamaru tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, kasancewa akwai wannan yunkuri na aware daga ɓangaren da ke magana da Ingilishi, saboda suna gani cewa an yi musu ba daidai ba, ana mayar da su saniyar ware. Sannan kuma akwai wasu manufofi na ci gaba wanda ake ganin shi a matsayin wanda ba shi da son rai daga cikin ministoci da suka yi aiki da Paul Biya, da ake gani cewa zai iya amfani da wannan dama. Baya ga haka kuma shi madugun adawa na da kenan, shi Maurice Kamto, tunda aka hana masa takara, saboda haka dukkanin magoya bayansa suka raja a kan Issa Tchiroma Bakary, suna gani cewa kamar dai zai iya maye gurbin Maurice Kamto a fannin manufofi, sannan kuma zai dora ne kuma ya ƙara kan irin manufofi da shi ma yake so ya aiwatar.
Kamar Musa yana so ya yi wata tambaya ba?
To Muhammad Awal Balarabe, bari na jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Na farko, yaushe za a sanar da sakamakon zaɓe a hukumance? Sannan kuma abu na biyu, ya makomar faracin shi Issa Tchiroma Bakary?
To dai bisa ga tsarin dokokin Kamaru na zaɓe da aka kwaskware a shekara ta 2013, a yanzu babu wanda yake da hurumin sanar da sakamakon zaɓe na dindindin illa da kotun tsarin mulki na ƙasar, daidai da hukumar zaɓe wacce ita ce alhakin shirya wannan zaɓe ya rataya a kanta, ba ta da hurumin ko da ta bayar da Irin sakamako ne na wucin gadi. Saboda haka tun da yake 12 ga watan Oktoba aka gudanar da zaɓe, ita wannan kotun tsarin mulki tana da wa'adin har zuwa 26 ga watan Oktoba wajen sanar da sakamakon zaɓe. Kafin wannan kuma ya kamata dole ne a kanta ta gani cewa ta saurari irin ƙorafe-ƙorafe na 'yan takara kafin ta tabbatar da cewa ta ba da wannan sakamakon zaɓe. A game da Issa Tchiroma Bakary kuma, babu wanda isan makomarsa game da irin wannan furuci da ya yi. Amma dai abu ɗaya dai da ya fito fili shine yanayin wannan fitowa da ya ayyana kansa a matsayin wanda ya lashe zaɓen shugaban ƙasa ya bambanta da lokacin da Maurice Kamto ya yi wannan furuci, domin shi Maurice Kamto ba shi da wannan kwarjini da irin samun karbuwa da ya yi a gurin 'yan ƙasa, kuma wannan sakamakon zaɓen ɗin ma da ya nuna. A yanzu kuma shi Issa Tchiroma Bakary kusan kan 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 suke yi da ɓangaren da ke mulki, amma kuma ba za ka iya tabbatar da cewa ko ba za a kama shi ko za a kama shi ba, amma babu wata doka a Kamaru da ke cewa wai domin mutum ya ayyana kansa a matsayin ko shi ne ya lashe zaɓen ɗin, wai a ce wai gashi nan ya yi wannan laifi. Sai dai za a iya zargin sa watakila da abubuwa da ba a rasa ba, saboda irin gwamnati ce da ake gani na sai Mahadi Ture. Saboda haka duk abin da za su yi domin su shafa maka kashin kaji ko a matsayinka na dan adawa ko dan kada kai tasiri nan gaba, ita wannan gwamnati ta Paul Biya za ta iya aiwatarwa daga bisani.
A baya-bayan na Issa Tchiroma Bakary ya fitar da wasu takardun tantance sakamakon zaɓe da yake dogaro da su a matsayin waɗanda su suka tabbatar da cewa shi ne ya lashe zaɓen nan na shugaban ƙasa Muhammadu. Shin ya tasirin waɗannan takardun suke a hukumance? A ganinka za su iya su bashi wannan, za su iya su tabbatar da shi akan wanda ya lashe zaɓen nan idan aka yi la'akari da yanayin abubuwan da ke tafiya a hukumance?
A wasu fannonin ɗin tsarin zaɓen ƙasar Kamaru kusan dai kamar da irin tsarin zaɓen Najeriya ne, inda akwai return officer. Wannan rahoto na return officer shi ɗin ne waɗannan na mahimman irin gundumomi guda 18 da ake da su a Kamaru, waɗanda idan ka lashe su tabbas ka riga ka lashe zaɓen ɗin, domin su ne kawai za su kasance kashi 51 daga cikin 100 na gaba ɗayan irin ƙuri'un da za a iya samu saboda yawan al'ummarsu. To amma kuma shi wannan bayanin da akwai dai kurakurai ko kuma akwai irin akasi da aka samu a lokacin da ake bayyana irin wannan report na gundumomi daban-daban da ake da su, kuma a yanzu haka din ma akan waɗannan din ne ake takaddama. Saboda haka ne ya fitar da waɗannan gundumomi guda 16 ne ko guda 18 ɗin da ake da su, ciki kuwa har da Mfoundi wanda wannan ne a Yawunde babban birni, da Wouri wanda Duwala cibiyar kasuwanci, kamar a Diamare wato Marwa kenan, kamar a Benue Garwa kenan, kamar a Vina Ngaoundéré kenan a cikin Adamawa, da ire-iren waɗannan wurare waɗanda dama dai doka ta riga ta tanadi cewa da zarar an kammala zaɓe a kowace rumfuna ne ya kamata ne a maka wannan sakamakon zaɓe. Shi kuma da wannan ne ya yi amfani, alhali ɓangaren da ke mulki na jam'iyyar RDPC ko CPDM da ita kanta gwamnati da ministan cikin gida suna gani cewa ba shi da wannan hurumin, kasancewa idan dai ya bayyana yana nufin cewa sakamakon zaɓe ne na dindindin, alhali kotun tsarin mulki ne kawai ya kamata ta bayyana sakamakon zaɓen shugaban ƙasa a Kamaru.
To bar mu je kai tsaye musamman ga al'amuran da suka shafi mata da ake cewa ciwon ya mace na ya mace ne. Shin an samu giftawar taliya kamar yadda yake a wasu ƙasashe, musamman dangane da yanayin yadda aka gudanar da zaɓen?
Tabbas kamar dai yadda aka saba a duk ƙasashen Afirka, a Kamaru ma dai musamman ma dai ɓangaren da ke mulki sun yi amfani da walau zaka ga ko ruwa ko irin atamfofi ko abubuwa masu kama da haka, ko kuma a lokacin da iya abin da ido na ya gane mini ranar da aka kada ƙuri'a, zaka gani cewa wasu jami'ai na ɓangaren da ke mulki su zo su gani cewar walau katin kada ƙuri'a na walau wanda ya riga mu gidan gaskiya ko kuma bai zo ba, zaka gani suna amfani da shi ne su biya yara hakan na su je su kada wannan ƙuri'a. Saboda haka duk irin waɗannan abubuwan ɗin da sun yi tasiri, amma kuma a zahiri su matasa masu jin jini a jika, su wasu daga cikin su dai sun karɓa, amma wasu daga cikin su kuma dai gaban kansu suka yi, suna gani cewa lokaci ne yayi na yanzu a yi canji bayan shugabanci na mutum ɗaya na shekaru 43 kenan dai da suka gabata, kuma wa'adi na takwas kenan yake nema, alhali yana hali ne na tsufa, kuma Kamaru kusan kashi 70% na 'yan ƙasar da suna da ƙasa ne da shekaru 25 da haihuwa, saboda haka bukatunsu sun sha bamban da irin manufofi da jam'iyyar RDPC da kuma shugabanta Paul Biya su suka sa a gaba.
To Muhammad Awal Balarabe, an gaishe ka. Masu sauraro, a nan za mu dasa aya cikin wannan shiri na wannan lokaci a madadin daukacin abokan aiki, musamman ma To da babban bakonmu na yau Muhammad Awal Balarabe, Abdullahi Mamman Amurke cewa kasance lafiya.
Musa Tijjani Ahmad.
Ma'assalam.
Ai duniya mai yayi.